Wannan kenan. To bari mu je na huɗu, mun ji na uku, abin da ke mai da lazimi muta'addi. Na huɗu, ziyarta harfin jarri, ƙarinka da harfin jarri a fi'il, a me yake da suna, a maf'ulin bihi, yana nuna to wannan kaga ya zama mene? Ya zama me? Ya zama zarfu kenan. Sai ya zama mene? Zarful makan. Dama dalilan da ke zama da zarfu, ai in yake da suna, jar wal majrur suna zuwa mahallin zarfu ne. Jar wal majrur suna zuwa a mahallin zarfu, ko kasance makan ko zaman. An gane? To ƙarinka da alif jarri, harfin jarri, to yana nuna wannan fi'ilin ya zama maf'ulin bihi. Misali da zaka ce ƙarinka da harfin jarri, kai zan ce zahabtu bi aliyi, zahabtu bi aliyi, ma'ana zahabtul aliya, na tafi wajen Aliyu. Sai ka ce zahabtu bi Aliyu, na je da Ali, na je na samu Ali. An gane? Zahabtu bi Ali. Kaga ba'u in ka zo li'irabi, misali zahabtu, zahab fi'il madi mabani ala sukun litisali bi ta'u mutaharrik, التاء ضمير متصل مبني على الضم في محل الرفع فاعل، باء حرف الجر، علي اسم مجرور بباء وعلامة الجر الكسرة الظاهرة على آخره. سيكتش الجاري والمجرور المتعلقتان في محل نصب مفعول به. هيك بمعنى ذهبت العلية. An gane ko? Kaga zahaba Muhammadu, kaga zahaba Muhammadu, Muhammadu zahaba, fi'ilin zahaba lazimi ne, bai neman maf'ulin bihi. Amma yanzu ƙarin ka da harfin jar ya nuna gurin ya nemi maf'ulin bihi. Ina fata ana ga na huɗu ke. Sai na biyar, ziyaratul hamza wa sin wa ta. Ƙarin ka da alhamza, ka ƙara ma fi'ili alhamza, ka ƙara mashi sa'un, ka ƙara mashi ta'un, harfo ukun nan kana ƙara mashi, to fi'ilin lazimi sai ya koma maf'ulin bihi. Kaman kharaja, ka ce kharaja Zaidu, bai ya fita. Kharaja fi'ili ne wanda bai neman maf'ulin bihi. Kharaja Muhammadu ilal madrasati, kharaja baya neman maf'ul, Muhammad ya fita zuwa makaranta. To kana ƙara ma fi'ilin alhamza, sa'un, ta'un, ya koma da ya nemi maf'ulin bihi. Sai ka ce istakharaja Zaidu mala. Ka gani? Istaghfara, kaman ala wazan istaghfara, istaghfara kaman gafara, gafartu, ga istaghfara, istakharaja ala wazan istafa'ala, istakharaja Zaidu mala. Kaga kharaja, sai ka ce istakharaja, istakharaja Zaidu mafa'il, almala kaga maf'ulin bi, saboda sa istakharaja. Amma da kace kharaja Zaidu mala, to ai bai fasar ba, ma'ana Zaidu ya fita, sai ka ce kuɗi, kaga ba larabci ba ne. To in kana so ka ce Zaidu ya fitar da kuɗi, istakharaja Zaidu mala, ma Zaidu ya fitar da kuɗi. To in kaga ya fitar kenan abin da ke tare da shi. To ɗauki za ka ce Zaidu ya fitar da shi, istakaraja abin da ke faruwa tare da kai kenan. To a'a, ya fitar da shi daga inda yake, sai ka ce kharraja Zaidu Muhammada. Nan ba za ka ce mala ba, saboda yana ɗaukar ya fitar da shi daga inda yake ba tare da cikin zaman lafiya ba. Ina fata ana gane bambancin. Kharraja Zaidu Muhammada, ma Zaidu a nan ya fitar da Muhammadu daga inda yake. Ina fata an gane bambancin istakharaja da kuma kharraja da ƙarinka da mene, ƙarinka da tad'ifi. Sai na shida, at-tadmin na tadmin, yin tadmin. Menene tadmin? Cuɗanyawa. To shi ma yana nuna kame da cuɗanyawanka, sai ya nuna me da fi'ili lazimi maf'ulin bi, neman maf'ulin bi. Wa huwa an menene shi? Wa huwa an tusharriba ko an tusharriba kalimata lazim ma'ana kalimatul muta'addi. Tadmi shine Yani kalma ta ɗanɗano ta koko ta shinshino ƙanshin muta'addiya, to a nan gurin tana ɗaukan muta'addi. An gane? Kalmatar muta'addiya lita'addiya ta'addiyataha, sai ta inda ta shinshino ƙanshin muta'addi sai ta yin ta'addi da ta'addinta, yana ta ɗan shinshino. Misali, inna Allah subhanahu wata'ala ya ce wala ta'azimu uqdatan nikahi hatta ya bulugal kitabu ajala. An gane? Wala ta'azimu, azama, kalma azama kalma ne lazimi. Azama Muhammadu ila safari, Muhammad ya yi niyya, ya tashi, ya yunkura zuwa tafiya. To ta ɗanɗano ƙanshin muta'addiya, to a nan ya ta ta'addi, sai ta ce wala ta'azimu, wala ta'azimu wa mene? Sai aka sa al uqdata, uqdata sai zama maf'ulin bi, saboda kalman ta yi kamanceceniya da wanda take neman maf'ulin bi. Ina fata ana ganin. Don mina ta'azimu bi ma'ana tanwu, kaga kalman a nan Allah subhanahu wata'ala da ya kawo kalman tana ne tanu daura niyya, kuma daura niyya kalma ce nawa, kalma ce muta'addiya mai neman maf'ulin bihi. To tunda ta ɗauko ma'anan kalman da take neman maf'ulin bihi a nan, annawa, al'azmu, al'azma, al'azma kalma ce wanda ba ta neman maf'ulin bihi. Annawa, niyya, kalma ce mai neman maf'ulin bihi. To al'azma ta ɗauki ma'anan annawa, ɗaura niyya. To tunda ta ɗauki ma'anan nan, to a nan za ta kuma ɗauki maf'ulin bihi. Ina fata an gane at-tadmin. Kalman da ta ɗauki ma'anan kalman da take neman maf'ulin bihi, to tana yin maf'ulin bihi. Ina fata an gane. An gane? Ai bi yanu wa uddu ta'adiyatahu, sai ta ta'addi irin nata. To sai na bakwai, hasbul harfil jarri tawassi'an li qawlihi. Idan ka share harfin jarri dan ka buɗaɗa ko dan ka yalwata ma'ana ya fita, to nan kurin zai ɗauki maf'ulin bihi. An gane? Misali, tamarrunal duniya walam ta'awuju kalamukum alayya idan haramun, idan haramun. Wa yatrudu hadfu ma anna wa anna nahu qawlihi. Ka gani? Yace mene? Tamaru ma anna wa anna qawli annahu qawlihi wa shahida Allahu an la ilaha annahu la ilaha illa Allah, wa shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah. Aw ajibtu an jaa, shiganka, shigan jaa mannan, shigan an ta nuna maka kalman ta ɗauki mahallin mafu'ulin bihi. Ma'ana shahidallahu annahu, shahidallahu, shahida kalma ce ba ta da yaman mafu'ulin bihi. To anna ɗin nan sai ta zo a mahallin mafu'ulin bihi li'anna masdar fi ma'awwala. An gane? Ajibtu an ja'akum, an ajibtu, ajaba kalma ce ba ta neman mafu'ulin, amma zuwan an sai ta mahallin mafu'ulin bihi. Ina fata an gane. Sai na takwas, tawilin lazim ila babin nasara, sai juya na lazim, duk juya lazim ya koma babin nasara, to yana ɗaukan mafu'ulin bihi li qasdil mubalaga, saboda isa matuƙa kake nuna wannan, kamar qa'attuhu faqa'attuhu fa ana aq'uduhu kama taqaddama, wal haqqu anna ta'diyal fi'il suma'i. To shikenan, ma'ana malam yana magana nan kaman qa'attuhu, ni ne na zaunar da shi, sai kuma ya zauna. Na takwas kenan. To sai na malam a ƙarshe kawo wani malahaza, wata fa'ida ga abin da yake cewa nan. Wal haqqu, abin da yafi dacewa, anna ta'diyatul fi'li suma'i, duk fi'ili muta'addi ji aka yi, ba kai ka ƙera ba, kamar mene? Daraba, ai daraba, akala, zahaba, nasara, duk wa'innan fi'ilin muta'addiyai haka ne, ba wai saboda kerawanka ba, ba suma'i ne, ba irtijali ba.
Fama sumi'at ta'adiyatu bi harfin la yajuzu ta'adiyatu bi ghairi. Haka nan in ka ji wani fi'ili yayi ta'addi da an ƙara, ba wai kuma ka sa mashi wani harafin. Kamar misali, in ka ji Allah subhanahu wata'ala ya kawo kalma muta'addiya bi hamza, to ba wai kai kuma zaka ce a'a, zan iya mai da shi ya dawo ta'addi da tad'ifi ba. Wa ma lam tusma ta'diyatu la yajuzu an tu'addiya bi hadhihi al-asbab. Wanda bai yi ta'addi da wannan dalilin bai wa kuma cika ce mishi barin sa wannan kalmar ta zama ta'addi. Misali, bi hadhihi al-asbab. Wa ba'dhum ja'ala ziyadatu al-hamza fi salis lazim li qasd ta'diyatu qiyasan mutradan kama taqaddama. To a nan za mu tsaya. Wasu malaman sun ya halasta a wajensu ka sanya kowace kalma ka sanya mata alhanza ta koma muta'addiya, amma wannan shazi ne wannan ka'idan. Ina fata an gane. Na'am. To abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan, kura-kura Allah ya bai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.